Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya dukkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda a baya muka yi bayani akan abraj, burji na ɗan adam, idan kun bibiye bidiyon mu na baya wanda muke kiransa Saurara Ka Ƙaru, kashi na farko da muka yi, insha Allahu za ku ji yadda muka ɗauko bayanin. To yau za mu tashi a burji mai albarka, burjin aƙarabu. Amma dai a taƙaice za mu ɗan kawo ɗan kaɗan daga cikin abin da muka faɗa a baya, saboda wani ƙila Allah bai ba shi daman a bibiyan ba, ko kuma ya rasa yadda zai yi gano bidiyon. To kamar yadda dai muka yi bayani a baya, muna da duniyoyi da yawa. Amma wannan duniyar da muke ciki tana ta kasu huɗu. Muna da gabas da yamma da kudu da arewa. To haka mutanen da muke cikin wannan duniya mu ma mun kasu kaso huɗu. Muna da ma'i, muna da turabi, muna da hawa'i, muna da nari. To kowanne daga cikinsu shi ma ya kasu kala-kala. Kamar wanda za mu zanta a kai yau, aƙarabu. To aƙarabu ya kasu kaso uku. Shi kansa ma'in, aƙarabu burjin ma'i ne, burji ne ɗabi'ansa ma'i, ruwa kenan. To muna da aburjai, muna da sulɗanu ma'i ne, muna da aƙarabu ma'i ne, muna da hutu ma ma'i ne. To shi kansa aƙarabun ya kasu kaso uku zuwa huɗu ma. Na farko akwai aƙarabun da zaka gansa baƙi ne wuluk fatansa, akwai aƙarabun da zaka gansa fari ne tas, akwai kuma aƙarabun da zaka gansa ja ne, jan fata ne da shi, akwai kuma aƙarabun da zaka gan shi wankan darza ne. Kuma dukkan muna da maza, muna da mata, ba wai maza ne kaɗai ba, a'a, akwai mata akwai maza, kowanne kuma da kalan ɗabi'ansa da hanyar arzikinsa. To wanda yake za ka gan shi fari tas, to shi ne ya kalla duniyan wata. Wanda kuma za ka gan shi ja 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 haka dai, ko kuma ka gan shi dai kamar hasken rana, to shi ne wanda ya kalla duniyan rana ɗin. Wanda kuma za a gan shi baƙi zuwa wankan darza, muna ce ma duniyan da ya kalla uɗari. Muna ce ma wannan duniyan utarida. Tana nan a cikin wannan duniyoyi da malaman geography suka kawo. Sannan kuma shi burji, kamar yadda muka gaya a baya, ya zo a cikin Alƙur'ani. Ilimin astrology ya zo a Alƙur'ani. Idan ka duba Suratul Buruj za ka ga bayanin a ciki. Sannan kuma idan ka tafi Suratul Nahal, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirina." Haƙiƙa mun sanya burujai a sama. Ma'anan burujai su ne masauka, manziloli kenan, manziloli, masaukai na taurari. Wa zayyanaha lin nazirina, sai muka ƙayata su da annazirina, taurari kenan, su ne nazirina a wannan waje, su ne ababen haskakawa. In ka ɗaga idonka ka kalli sama, ai ka ga taurari su suke haska sama. Idan muka ce wata ya shiga duhu, taurari su ne suke haska sama. Idan ma watan yana nan, akwai taurarin da suke ba watan gudunmawa. Sannan kuma shi wannan aƙarabu mutum ne mai tarin baiwa, mazansu da matansu suna da tarin baiwa sosai. Sannan kuma mutane ne masu tarin aljanu. Malaman astrology suke ce mai sojan tauraro. Abin da muke da nufi da astrology a nan shine hisabi, ilimin hisabi shine astrology. Malaman suna kiransa da sojan tauraro saboda yana da jarumta sosai da kuma sadaukantaka. Sannan kuma suna da tarin ruhanai da rafanai dukka da tarin aljanu. Mai wannan burji Suna da burji ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma suna da burji ne na Annabi Isa. Idan kuka lura, duk annabawa kuma shi yasa masu wannan burji suke da tarin baiwa ɓangaren ba da taimako na magunguna. Idan mai wannan burji ya zo a malami, za ka ga Allah ya hore mai sanin ilimi na inda ya sa kansa akan ilimi na sanin tauraron ɗan adam ko rayuwar ɗan adam, za ga yana da baiwa. Duk ilimin da ya sa kowane ɓangare, idan ilimi ne na magani, za ka ga Allah ya hore mai sanin laƙunƙuna da magunguna da asirai. Sannan kuma idan ɗan boko ne, idan ya sa har kansa a harkar lafiya, irin su ne za ku yi ana ce musu ƙwararrun likitoci. To wannan sun gada ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Kiristoci, wanda za ku ga fastoci, akwai fastoci masu tarin baiwa, masana ilimin astrology akwai su, akwai kuma masana magunguna da sanin rayuwar ɗan adam fiye da tunani, suna nan manyan fastoci wanda daga kaje sun san me ke damunka. Ko Kiristoci in kuna kalla za ku gane, kun sani. A wannan ku kuma ku wannan fastoci naku sun gada ne, wannan baiwa ne daga Annabi Isa. Allah ya ƙara yadda a gare su. A mai wannan burji, a za ka mafi yawanci za ka gansu Allah ya hore musu kwarjini da kyan sura, sannan kuma mazansu da matansu kuma suna da kyauta da alkhairi, sannan kuma mafi yawancinsu suna da riƙo, suna da zafin rai. Sai dai zafin ransu na bambanta ne ta wajen kowanne da yanayin duniyar da ya kalla. Wanda ya kalla rana ya fi kowa faɗa. Eh, matansu ma mafi tari matansu idan kama macen a ƙarabu laifi, idan ta zo ka sake wani sai ta taro da laifin ko da shekara nawa, sai ka ce ai a baya ma kamun kaza, ashe tana riƙe da wannan abu a zuciyarta. To kuma ba sa manta kairi ko sharri, mutane ne masu halacci a rayuwa. Sannan kuma a Allah ya hore musu duk wani abu da aka yi ayi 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 don a kasa gano matsala. Kowane ɓangare ne, idan an zo ɓangaren su zaka ga sun kawo mafita, saboda suna da kaifin ƙwaƙwalwa da basira da hangen nesa. Sannan kuma ɓangaren aikin force, shi yasa ake ce musu soja, saboda duk a ƙaramin da ya kasance soja, to za ka samu ya iya yaƙi. Idan mayaƙi ne shi ma za ka samu Allah ya hore mai yaƙi. Idan soja ne za ga yana da dubarbaru na yaƙi. Zai wahala a kai ma a ƙarabin da yake soja hari a same su, suna da saurin ankara. Sannan kuma masu wannan burji sana'o'in da suna mafi yawancin cututtukan su, wasu sukan zo a kurame, wasu bebaye, wasu kuma suna fama sukan zo da laulayi a farkon rayuwarsu, wasu kuma a ƙarshen rayuwarsu. Mafi tarin su rayuwarsu sukan taso yarintansu zuwa abin da ya danganci shekara 10, irin daga dai ƙanƙana, daga dai ƙuruciya zuwa abin da ya danganci 10 zuwa 20, wani ma ya haura 20, sukan kasance masu fuskantar ƙalubale na rayuwa da dama. Wasu a iyaye suke fuskanta, wasu a 'yan uwa da sauransu. Sannan kuma masu wannan burji suna tara dukiya mafi yawanci idan sun samu tsawon rai. Sannan sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka a su ne irin sai da manja, man ƙuli, harkan magunguna, ba da taimako, da harkan asirai, da harkan noma, kiwo, dillanci, da kuma abin da ya danganci wasan kwaikwayo, duka za su samu ɗaukaka. Sannan kuma matan da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su a Maryam, Maimuna, Mai Jidda, Muhibba, irin dai matan da suka fara da ma, don Allah da za su samu ɗaukaka. Amma a tabbatar auren ya kasance namba 5 ko 7 ko 2 a musharaka, insha Allah za a samu ɗaukaka. Idan kuma malami ne ko basarake ko ɗan siyasa da makamancin haka, za su iya yin 8. Sannan garurukan da ya kamata su je don samun buɗe akwai a Najeriya kenan: Katsina, Naija, Kano, irin su Rivers, irin su da sauransu, suna da yawa su ma garurukan. Sannan kuma mutane ne masu son zama a wajen da yake da zafi, kuma suna son zama a kurkuku. Ma'ana akan iya sukan zama irin masu gadin gidan yari haka. Eh, saboda su Mafi yawanci akan ba su gadon tsageran mutane. Allah ba su baiwa wajen iya kulawa da wanda suke ma'ana tsagerun mutane. Sannan kuma kayayyakin da ya kamata su sa, su dinga yawan sa koren kaya. In dai suna amfani da koren kaya za su samu ɗaukaka da farin kaya. Sannan kuma kayayyakin adonsu su ne irin su murjani, lu'u-lu'u, irin su da dai sauransu kayayyakin ado. Sannan kuma suna son zama a waje mai lambu da wajen kasuwanni da kuma inda ruwa ke ambaliya, inda ake yawan samun ambaliyar ruwa, su idan suna zama za su samu ɗaukaka a wajen. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata su je a ƙasashen ƙetare don samun buɗe da ɗaukaka su ne irin su Hijaz, ita ce muke kiranta Saudiya a yanzu, a cikin irin su Ɗa'ifa, Jidda, Makka, Madina, da sauran ƙauyukan Larabawa irin su Zulmatas, irin su Zulma, Najran, irin su Yaman, irin su garin Bani Hanifa, irin su garin Bani Sa'ad. A nan Bani Sa'ad nan ne aka reni ita sai da Halimatu take, wacce Halimatu Sa'adiya, wacce ta reni Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan garin a Banu Sa'ad ɗin take. Kuma nan ne aka kai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama aka rene shi a nan. Kuma hikima ta Ubangiji, kaga burjinsa a ƙarabun ne. Yawancin Yahudawa da Nasara sukan je ƙasa waje da yake ƙarƙashin dutse. A al'adunsu na da, ba mu san yanzu ba dai, ƙila ko akwai masu irin wannan, sukan je ƙarƙashin dutse ko wajejen da bishiyoyi suke zaune da dai irin makamancin wajen. Ana ce ma irin wajajen da'ir da kuma ƙams da adin. A dukka wannan wurare ne da masu burjin aƙarabu za su iya zuwa neman arziki a wajen ko kuma zama don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar yadda muka faɗa a baya, a sunan wannan bidiyon namu shine Saurara Ka Ƙaru. Yana nan mun ɗauko shi tun daga kashi na ɗaya har zuwa kashi da yawa dai suna nan. Idan kun bibiye fejin mu na Facebook mai suna Gidan Fassarar Tafin Hannu na Mubarak M Sani TRK, idan kun yi searching za ku ga fejin mu da yawa. Idan kun bibiye mu a TikTok ko Telegram, dukka za ku ga wannan karatuttukan mu na test. Mun kawo shi da yawa, bayanansa da yawa, na bidiyon ma a taƙaice muka kawo. To za ku iya bibiyan mu don ku ji cikakkun bayanan namu ta hanyar test. Wannan shine muka shi wancan na test za ka ƙaru, shi kuma wannan na bidiyo muka mai da shi Saurara Ka Ƙaru, saboda irin wanda ba za su iya karantawa ba su amfana. Sannan kuma a masu buƙatar zobe na ɗaukaka, muna da mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai kuma mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, a mai ismullah azam kenan. Akwai kuma dukka idan kun kira za mu gaya muku ayyukansu saboda babu lokaci. Akwai kuma mai kadimi wato ruhani, shi ma dukka muna ba da su kala kala. Akwai kuma mai dutse ga wanda ba sa buƙatar su sa hatimi ko suna su mu'amalar su ba su da ra'ayin mai hatimi, to akwai mai dutse wanda mun rafa aikinsa a ciki. Sannan kuma akwai a shi zoben yana kare abubuwa dai da yawa, jam'in kariya da kuma baya expire, ma'ana baya karyewa. Sannan kuma akwai na sabulu, ayyuka sabulu na buɗi masu buƙata da wanda suke buƙatan zaman lafiya a gidan miji, ko masu buƙatan mijin aure, ko masu buƙatan ɗaukakan kasuwa, da wanda ai shekara da shekaru babu ci gaba a rayuwa, da dai sauran ayyuka da dama muna yi. Wannan a taƙaice ne muka kawo su. Akwai kuma masu buƙatar na turare, shi ma muna da shi. Turaren wannan sabulun shi ma duk aikin su iri ɗaya ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu batun ƙarya, takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK na.